To, na farko dai, tun zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yi wa 'yan Najeriya wani abu akan harkar gyara demokradiyya irin wannan dokar zaɓen ba, domin shine kullum daman yana faɗa cewa yana so i mai da zaɓe hannun al'umma. To, ta yin wannan doka tana da tasiri ƙwarai da gaske, domin za ta hana abubuwa da yawa, amma ba ta magana ga baki ɗaya ba. Amma na tabbatar maka wannan dokar zaɓe da ake kira Electoral Act 2022 da aka gyara za ta hana maguɗin zaɓe kashi 70. Yawancin maguɗin zaɓe daman ina zuwa ne ta ɓangare guda uku. Na farko, gwamnati, domin ta take da security, take da kuɗi. Na biyu, al'umma da suke cikin talauci, ko aka ba su abu sai su abin da ba yi suke so ba, amma saboda kuɗi za su yi. Na uku kuma yanayin ƙasa. Ita wannan dokar zaɓe, ginshiƙin abubuwan da suke kawo maguɗi ta datse. Na farko, yanzu duk mutumin da i zaɓe sai ƙin ƙuri'arsa, amma da ba haka ba ne. Da ka zo ka danna hannu, to lissafin ka ya tafi portal na INEC, an ga cewa ka yi rajista. Ko babu double registration, babu double zaɓe. Duk inda ka je kai zaɓe, idan ka je kai zaɓe a Ikorodu, aka ɗauko ka a jirgin sama aka kawo ka Tsanyawa ta Kano, in ka je wannan ina ce ai ka yi zaɓe yau. Saboda haka kuma tantance zaɓe an yi shi ɓangare guda biyu: ko a yi ma da hannunka ka dangwala, ko a ɗau hoto. Za a ga da sai jami'an gwamnati ko masu jami'an jam'iyya sai su ta mutum i zaɓe sau 10, amma yanzu one man one vote. Kuma na so mai sauraro isa ni maganar rubuta result ɗin zaɓe a gidan gwamnati, gidan gwamna ya ƙare, domin kowa ta kansa yake yi. Abinda kawai yanzu mutum zai iya yi ta zaɓe shine wannan dokar zaɓe ta kuma ƙara ba da wata dama ta fito da kuɗi a sai zaɓe. Misali, za a iya baka yanzu kai a matsayinka na mai zaɓe 10,000 ko 20,000 ka je kai zaɓe, amma ba zai iya. To wannan kaga abu ne wanda yake abu a duhu, domin a Osun ma jam'iyyu sun yi, jama'a sun karɓi kuɗinsu, amma kuma su zaɓa wanda suke so. Saboda haka magana kuma ta biyu shine babu paperwork ko manual accreditation ko kuma cike takarda. A da idan an yi zaɓe an rubuta a takarda, idan ka samu 1,000 sai a ƙara zero zama 10,000, in ka samu 100 ko 1,000 ko 10,000 sai a ƙara zero zama miliyan. To babu yanzu. Kuma kowane ɗan adam, da ni da kai da mai sauraro, zai iya zama sanda ake zaɓen kana ganin me ake yi, domin duk sanda aka yi tantance mai zaɓe yi tafi portal na INEC. Kai a gida idan kana kallon portal INEC din zaka gani. Saboda haka maganar rubuta zaɓe a gidan gwamnati babu. Saboda haka gwamnoni ba abin da idakile su irin wannan, domin ƙarshen daman abin da suke yi su ba jami'an tsaro kuɗi a zo a kori mutane, su fasa akwati, su ƙara kuri'a ko kuma su ƙara a takarda, ko kuma a gama duk a koma gidan gwamnati a rubuta. Babu.
Akwai siyan ƙuri'u da ake yi, daga ɗan siyasa ɗaya ya sai ƙuri'u sama da 1,000 ya tara saboda a ba wani daban ya zai zaɓe, ba waɗannan waɗanda suke da wannan ƙuri'un ba. Shin hakan za ta yi a wannan?
Wannan ya zama iska. Wanda ya da mai kuri'ar da ya je ba da kuri'ar sai karɓi kuɗi, ya rasa kuri'arsa. Da mai kuma wanda ɗan siyasa da ya je karɓi katin zaɓen mutane ya ajiye, da ita da iska duk ɗaya ce. Domin ka na ga maka a baya, ni ko kai za mu iya zaɓe sau 100 a rana ɗaya, amma yanzu dole ba za ka yi zaɓe ba, kowa ya kai sai an tantance ka, ko a ɗau hotonka ko a ɗau hoton hannunka. Don haka idan na yi na baka kati na, ka je ka yi, ka je za a ce an yi zaɓe da wannan katin. Don haka duk wanda isai kuri'a ya sai iska, duk wanda ya sai da kuri'arsa ya sai da iska. Na sani mutanen baya ko a baya gwamnatoci da gwamnoni da 'yan siyasa suna siya. Ko yanzu ma ina labarin akwai gwamnan da yake ikirari kafin a gyara dokar nan yana da katin zaɓe na miliyan 2. To da wannan katin zaɓen da shan koko duk ɗaya ne yanzu, ba abin da zai iya yi. Saboda haka yanzu abu ne in rage ga hannun mutane. Ɗan adam, duk mutumin da yake a halin Najeriya yanzu bai je ya yi zaɓe don ya canza halin da yake ciki, to ƙarya yake yi. Ba ruwan Allah. An yi addu'a, ana cikin bala'i da masifa da talauci, Allah ya aisa addu'a ta fannin da ya ga dama, domin shi ke yi shine ya kawo an gyara zaɓe. Kowanne mutum inda ya danna ya je an tantance shi ya yi ƙuri'a, ba wanda isa sauke ƙuri'arsa. Saboda haka idan mutane su zauna a gida, Ƙashin kansu, mutane marasa imani, marasa tausayi, wanda kullum so suke yi. Sun gida a Dubai, sun yi a Ingila, sun yi a America, ba abin da ya dame su. Ko me sun canza dala sun ajiye, so da za su iya rayuwa da su da 'ya'yansu. Mutum ne ya mallaki abin da mutum 100,000 zai ci, amma 'ya'yansa huɗu, yana da gida a Ingila ko London. To da idan mutane suka bar irin wannan kansu, amma duk mutumin da yake so ya gyara a Najeriya yanzu, dokar zaɓe ta bashi dama. Ba ruwanka da ɗan sanda, ba ruwanka da security, jami'in gwamnati ko me zai zare maka ido dai izare. In ma baka kuɗi, sai dai ce ko zai ba kuɗi ka je ka zaɓi wanda kake so. Ko na so in tabbatar wa mutane su sani, ba wanda ya ci zaɓe zai iya cin zaɓe yanzu a canza a Najeriya. Ina da hujja. Da zaɓe ya canju, da gwamnatin APC ta Najeriya ta canza zaɓen Osun. Da zaɓe ya canju, da Bola Tinubu ya canza zaɓen Osun, domin gwamnan da babarsa Tinubu uwarsa ɗaya ubansa ɗaya a Osun, ƙasar Yarbawa inda aka haifi Tinubu, ya kasa canza zaɓe. To wannan wato dama ce da Allah ya ba 'yan Najeriya su fito su yi zaɓe, musamman zaɓen 2023. Zaɓe ne na ƙabilanci, zaɓe ne na addini, kowa ya ja nasa. Iyamurai sun fidda nasu, Yarbawa sun fidda nasu, Hausa Fulani ma in ba su fidda nasu ba su ci kansu. Kuma zaɓe ne suna ta faɗa, kowa yana faɗa cewa wannan zaɓe ne na lokaci wanda ka mai amfani da yawan mu da ƙwarewar mu da cewa mulki mu shi kawai muka rage, shi muke da shi, a shi muke yi. Amma idan kana da mulki baka da tattalin arziki, ko ka ɗauki mulki ka ba da tattalin arziki, to abin da ya faru a Kamaru shi zai faru a Najeriya. Saboda haka 'yan Najeriya mu sani, musamman 'yan arewacin Najeriya, cewa zaɓen 2023, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu tarayya ta gyara dokar zaɓe da kowa zai fita i zaɓe kwanciyar hankali, ba wanda ya sai ƙwace masa.
Ka ce 'yan arewa su yi amfani da yawansu, kuma 'yan arewan kusan akwai 'yan arewa guda biyu da suka fito wanda ake ganin gaba ɗaya suna da kamar dama dama a bar damuntawa a zaɓen idan ya zo. Hakan ba wani nakasu ba ne?
Yakubu, mutum ko babanka ya fi kasan yahu babanka.